Duk a Najeriya, inda Fulani makiyaya da suka kwashe fiye da shekara 100 suna zaune a rigagen Gurgurawa na yankin ƙaramar hukumar Gusau a jihar Zamfara suka auka cikin tsaka mai wuya sakamakon yawan har-haren da 'yan bindiga suke kai musu, har sai da maharan suka raba su da ilahirin shanunsu. A yanzu kuma makiyayan suna zargin 'yan sa kai sun fara yi musu kisan gilla. Hasali ma da yanzu haka suna can suna zaman makoki. Ga ƙarin bayani cikin rahoton na Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Zaman makokin da makiyayan ke yi dai a rigagensu da ke Gurgurawa ƙarƙashin yankin Ƙarazau na ƙaramar hukumar Gusau ta jihar Zamfara ya biyo bayan kisan gillar wasu mutanensu da suke zargin an yi ne da ranar kata, a cewar Alhaji Muhammadu Makau, sarkin Fulanin yankin Gusau.
Mutum shidda an ka kashe, kowane da magidanci ne. Akwai masu mata biyu biyu waɗanda aka kashe, akwai kuma wanda aka guda guda. Wanda akwai mai 'ya'ya 10, amma in bai 10 ba suna nan an bari.
To, wane laifi ake zargin sun aikata da aka ƙaddamar musu da wannan mataki?
Babu laifin komi.
To, amma ba kwa jin ko suna aikata wasu miyagun laifuka ne a ɓoye da ba ku sani ba?
A'a, babu, ba mu taɓa sani ba wannan, ba mu taɓa sani ba. Kuma ko da suna da laifi, ka san kotu ta kamata a ba su, bare ba su da laifin komai, ba mu taɓa sanin laifin su ba.
To, amma wani zai zargin kila kuna ɓoye wasu masu aikata miyagun laifuka ne a wuraren naku.
A'a, ba ko nan ba, ba mu taɓa sanin haka nan ba, kuma ba mu yi ba, kuma ba mu taɓa ɓoye kowa ba.
Sarkin Fulanin ya ce wannan abu dai ya zo musu da bazata, ya kuma ƙara jefa su cikin halin tsaka mai wuya.
Muna zaune wurin ga shekara 100 har da wani abu ma muna zaune wurin. Kuma makwabtanmu muna zaune da su lafiya, ba wata matsala, mu san wani tsangwama ba, amma yanzu ga in an bindiga sun kore mana shanu yau fiye da shekara 5 babu da komi sun kore ba, zaman noma muka yi wurin ga. To yan awakin da aka gare mu yanzu, su kuma mutanen ga sun shigo sun gargaɗi awaki sun tai da su, awakin ne suna iya kai 100 wanda sun ka kore suka tai da su yanzu sai sun kai 100.
To, suwa kuke zargi da aikata hakan?
To mutanen nan yan sa kai ne, su ne ma'aikata.
Ya aka kuka san 'yan sa kai ne?
Kayayyakin su muna gani, kuma ma'aikata ne, suna da bindigogi irin baƙaƙen nan da nan da AK AK da suna tare da su.
To, amma baka jin wasu na iya yin shiga burtu su ce su 'yan sa kai ne suka zo suka aikata hakan?
A'a, mun haroƙe su arziki da kan musu abubuwan mun gane su ma'aikata ne waɗanda an ka kawo, ko ma'aikata ne an ka kawo su dai tare suke da 'yan sa kai.
To, wane mataki kuka ɗauka a sakamakon aukuwar wannan abu?
To yanzu mu tun da ba mu da ƙarfi, ba mu da iko, wani mataki za mu ɗauka in dai Allah mun ka bar ma.
Kun kai kuka ga hukuma?
To hukumar ɗin ta zo hannun ne da an ka aikata aikin, mun kai ga uwayen ƙasanmu, an kira sun zo sun diba sun ko suna sun ɗauki hotunan su mutane waɗanda an kashe. To bayan shi ba wani abin da bai ba ille muna nan muna zaman makoki kawai.
Dangane da aukuwar wannan lamari dai, mun tuntuɓi Mustapha Jafaru Kaura, babban mataimaki na musamman ga gwamnan jihar ta Zamfara kan kafafen watsa labarai da al'amuran jama'a. Amma ya ce mu kira jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar, Yazid Abubakar, kuma mun kira layin wayarsa har sau biyu, amma bai amsa ba. Sai dai wasu majiyoyin tsaro a jihar ta Zamfara sun tabbatar wa BBC labarin aukuwar lamarin. Ko da yake ɗaya daga cikinsu ta musanta sa hannun jami'an tsaro a cikinsa, ta kuma ce ana nan ana gudanar da bincike. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.